Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance, duk da shine shugaban duniya da lahira, mai ƙasƙantar da kansa ne, baya ɗaukar kansa a wani abu. Lokacin da aka yi fatahu Maka, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo zai wuce, sai wata baiwar Allah da ake mata laƙabi da Qailatul Ambariya ta hangi shugaba sallallahu alaihi wasallama da siffarsa da kamalarsa da zatinsa da kyau irin na Sayyidina Rasulullahi. Take jikinta ya fara kakkarwa, ta ga shugaban kyawawa. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, "Baiwar Allah, ni ba kowa bane face dan mace wata ke cin kilishi." Shugaba sallallahu alaihi wasallama gashi ya zo da sahabbansa cikin wannan haiba da kamala da jamala irin ta Sayyidina Rasulullahi, amma ya gaya mata shi ba kowa bane ba, kuma shine Sayyidina Muhammadu Rasulullahi, wanda Ubangiji ya halicci haskensa tun kafin halittar komai a duniya, wanda akan dalilinsa Allah ya yafe wa Annabi Adamu akan abin da suke a gidan aljanna shi da na Hawwa'u, Allah ya ƙara yadda a gare su, wanda kuma shi Annabi Adamu da kansa ya ga cewar wannan sunan da na gani a jikin Mahfuz to suna ne mai girman daraja a gurin Allah, kuma ya kamun kafa da shi a gurin Allah. Kuma Allah ya tambaye shi, "Ya Adam, ya aka kasan Muhammadu?" Ya ce, "Ya Ubangiji, lokacin da ka halicce na ɗaga ido na sama, na kalla na kasa Muhammadu Rasulullahi, na san wannan bawa mai daraja ne a gurinka." Don haka Ubangiji ya ce, "Haƙiƙa Adamu, ba da ban Muhammadu ba da ban yi ka ba, kuma domin sana yafe maka." Don haka kamun kafa da manzon Allah abu ne mai daraja mai girma. Idan ba mu ce a mara dan annabi ba, dan wa zaka ce ai maka? Waye isasshen? Don wa aka yi duniyar? Waye dan gatan? Wane ne ya jifa aka ce wa mara maita izra walakin Allah har ma in ba manzon Allah ba? Shi kaye, amma Allah ya ce ba kai ne kai ba, ni ne da kaina na yi. In ji wa? In ji Allah. Da annabi kawai za mu fake, mu fake da shi, mu ci bulus, mu ci gara basa. Sallah ba ma yi daidai, azumin ba ma yi daidai, zakka ba ma yi daidai. Da wa za mu fake? Mai yin daidai waye shi? Muhammadu Rasulullahi. To da haka ƴan uwa, mu ƙara narkewa a manzon Allah.